Eh, abin da ya faru ni ranar 2 ga watan March, barayi suka shiga gidana suka ɗauke min iyalina da matata da 'ya'yana da ƙanwar matata, su biyar. So Allah ya sa along the line suna tafiya da su, ɗaya ta farko ita ƙanwatawa, a ɗiyar tawa da ba ta iya cewa saboda tana da karaya kawai, suka je huɗu suka bata. To suka tare mutum huɗu. To kuma a can wajen tafiya suna tsakar tafiya, ita mata ta suma, ta suma, sai ta dawo ta suma, suka yi mata tashi, suka ƙara faɗuwa ta suma, suka ce ba ta tashi, ta ce ba ta iya tashi ba. Za su harbe ta, wani daga cikin su ya hana. To suka ce suka bata. Ita ma da safe Allah ya sa aka tsinto ta. To ba aka ɗauko ta aka kai ta wani abin nan operation Fushin Kada. Na je na karɓo ta a can. Da je na karɓo ta, bayan na karɓo ta muka dawo gida. To za ana nan muna dan muna ta jira saboda mu su kira ba, su ba, sai yau Allah ya sa suka kira. Akwai yara guda uku a hannunsu.
To ita lokacin mai ɗakin da ta dawo, kamar wane labari ta baka yanayin yadda ta kasance kan
Eh, ta gaya mun cewa ita saboda suna gudu, saboda sun kama su suna gudu, suna cin suna gudu, to ba ta iya gudu. Ta sa tana haki ta faɗi. Da ta faɗi ta suma, suka fita farfaɗo, daga nan suka ƙara kama ta suka ce da ita. Da suka ƙara kata, amma faɗuwar ta na biyu da suka ba za su suka yi, wani ya ce harbe ta, sai na ce a'a, ba harbe ta za ba, ku bata. Ba ta zauna ba, za ta ba mu wahala, suka bata a wurin. To da gari ya waye, gari ya waye, ta ɗan samu aka ta ɗan farfaɗo shi ta tashi tana munga cikin daji. Ta yi nan, ta yi nan, tana ta tafiya, ba ta sani ba take ba, sai aka tsince ta wajen can bayan Nuru Siraj. Aka ɗauko ta bayan Nuru Siraj, aka ɗauko ta shine aka yi ta, 'yan sanda suka ɗauko suka kai ta operation Fushin Kada. Su suka zama ta suka wani ya ce ga wata can da suka ɗauke suka kai ta a wurin. To bayan sun ka je kai ta wani aka ba da, akwai a police station ɗin akwai wata ƴar uwarta tana a wurin wani ɗan sanda can, ba ta san nan ba kuwa ko duk wayoyin mu sun ƙwace. Sai ta kira ta, ta aka ga mace ta aka samu namba ta kira ni da karɓo ta.
Yanzu mutum nawa ne ke hannun su?
Yanzu mutum uku, maza biyu, mace ɗaya.
To su waɗanda suka yi garkuwa da su sun neme ka?
Sun kira ni yau, suka kira ni ɗazu wajen ƙarfe 11, sai wajen ƙarfe 10 kai na safe. Suka kira ni, muka gaisa da su, suka bani yaran duka, muka magana da yaran. Na tambaye su ya lafiya, suka ce lafiya lau suna nan daren, suka ce lafiya lau suna duka, muka yi magana da su. Sannan sai suka maida musu waya, suka ce suna son, muka yi magana da su, suka ce to sun bani zaɓi, ina son yaran ne ko ina son kuɗi? Na ce ai ina son nan yaran. Sai suka ce to in je in kawo musu miliyan 200 in karɓe su.
Yanzu wane yanayi kake ciki? Akwai tuntuɓar ka da aka yi ko kuma menene kiran ka ga hukumomi tun daga gwamnati, wannan yanayi na cewa 200,000 ga kuma iyalin Miliyan 200.
Miliyan 200.
Kuma menene kiran ka ga hukumomi da ita gwamnati domin ta shiga cikin wannan abu?
Ni ina roƙon gwamnatin jiha da gwamnatin da tarayya da kowa, duk wani mai hannu da shuni ya shiga ciki, saboda ni ba ma taɓa ganin miliyan 200 a rayuwata ba. Amma sai zan samu miliyan 200 a yanzu. Ni ma'aikacin gwamnati ne, albashi ne nake karɓa. Albashin nan da nake karɓa iyaka abinci zaka ci da zaka ɗan biya kuɗin makarantar yara. To ni ban ma taɓa ganin dunƙulallen miliyan 10 ba a rayuwata, ban taɓa ganin ta ba.
To amma lokacin da kai magana da yaran, ya wane yanayi ka ji su kuma ya
A na ji su lafiya lau, sun ce ba su musu ko ba su buge su ba. Amma su mutanen suna gaya mun cewa idan har ban kawo wannan miliyan 200 to za su kashe su. Da ni kuma gaskiya tsakanin da nake roƙo dan Allah ya taimaka mini. Ban da yadda zan yi, ni ban san kowa ba, ban san kawai daga ni sai Allah, ban da kowa, ban san kowa ba, kuma san zan yi samu miliyan 200 ba.
To ya ka kasance lokacin da ka kwana kana tunanin baka san inda
Gaskiya ni ban yi bacci ba har yanzu. Har yanzu inda ka gani ɗin nan har yanzu ban bacci ba. Sai dai iyaka har yanzu kai na ciwo yake. Wallahi ban yi bacci ba har yanzu.
To bayan kun ji yadda muka zanta da shi injiniyan, sai mu ce Allah ya kawo mana sauƙi. Abu Ammar Abdullahi Sale yana ɗaya daga cikin masu kula da tsaro na wannan yanki, musamman na Kyauta, shine sakataren JTF. Ya ƙara mana bayani yadda yake kira da jami'an tsaro da su taimaka su shiga cikin wannan lamarin.
Gaskiya mu har yanzu ba mu samu wani ɗauki ba. Abu dai guda ɗaya da zan iya cewa farko dai shine sojoji dai jiya gaskiya sun zo har kusan ƙarfe 1 na dare, wanda mun ga ƙoƙarin su, amma banda sojoji babu waɗanda suka zo, babu waɗanda suka ƙara zuwa. Police ba su zo ba, ba su tuntuɓe mu ba, ba su same mu su ji ya ake ciki ba. Shi kanshi wanda aka ɗaukan ma iyalin, police ba su neme shi ba. Ba police kawai ba, su kansu tunda suna communicating da shi ɗin, DSS ba su neme mu ba, ba su wannan ba, ba su kamar ma ba su ma san ma an ma yi kidnapping ba. Yanzu an bar shi ne on the mercy of him and the children. An ba shi zaɓi, ya zaɓi 'ya'yan shi ko kuma ran 'ya'yan shi ko kuma kuɗi. To mu dai ba mu san halin da ake ciki ba, babu wani security da suka neme mu gaskiya.
A iya cewa kuna cikin ƙaramar hukumar Chikun ne, kuma shugaban ƙaramar hukumar Chikun shine babban mai tsaro na ƙaramar hukuma. Akwai wani tuntuɓa da kuka samu ta wannan ɓangare?
A gaskiya ba mu samu ko tuntuɓa daga gare shi ba, bai neme mu ba, bai zo ya nemi JTF ɗin ba ma ya ji ya aka yi, bai ma kuma nemi shi kanshi victim ɗin ma ya ji ya aka yi ba. Dan gaskiya mu a ƙaramar hukumar Chikun, mu da muke Millennium City, ba mu san laifin da muka yi ma mutanen Chikun ba.
Wallahi billahi mu ba sa mu inda ka san ma ba mu ma da wani chairman gaskiya ba bai taɓa ko wani abu ba, ballantana ma a ce abin da ya shafi wannan security. Tsakanin da Allah muna baƙin cikin wannan abu, kuma ba mu san ya ba bai neme mu ba a matsayin shi na chief security, bai kuma nemi shi victim ɗin ba.
Yanzu misali a ce tun daga DSS da ka ambata da 'yan sanda, kana ganin wace gudunmawa ta kamata su ba ko wace gudunmawa kuke so daga gare su domin magance wannan matsala?
To gaskiya dole a samu synergy tsakanin all the security agencies. Dole a samu, menene ake cewa ne da Hausa, haɗin kai, ya zama sun haɗa kansu da wannan. In sun samu su DSS, su ne za su bi trail na waɗannan mutane da suka yi wannan abu. Su ma police ya kamata su ma su wannan. Sannan kuma mu wannan yanki yanzu muna tsorace ne, muna firgice ne, hankalinmu a tashe yake. Mutane sun fara barin gidajensu. Waɗanda ma suke haya a gurin dama su sun ce su tunda dama haya suke tafiya za su yi. Waɗanda suke gidajensu yanzu sun fara neman haya a wasu gurare su tafi, saboda me? An riga an fara wannan abu. Mun san abin da ya faru a Ɗan Hono. To mutane suna tsoro. Muna buƙatan gaskiya a ba mu tsaro a wannan yanki. DSS da su police ɗin da su sojojin su ƙara ba mu tsaro a wannan yanki namu.
Gwamnatin jihar tarayya su wani ƙoƙari ya kamata su muku?
To gaskiya su gwamnatin tarayya, mu abin da muke roƙo daga gare su shine, tunda dama su jami'an JTF ɗin nan su ne first point of call in terms of distress. Duk in aka samu wani emergency kamar abin da ya faru, da yasa su suka yi ƙoƙari suka shiga dajin nan kafin ma sojojin su, kuma daga baya sojoji suka zo suka haɗu suka yi joint operation da sojoji, police ba su zo ba. To ya kamata a ce ai fortifying mu ɗin nan, amma a taimaka mana da kayan aiki, dan inda Allah ya sa ma'aikatan mu suna da kayan aiki, wallahi billahi wa'annan mutanen ba za ma su samu daman ɗaukan wa'annan mutanen ba. To gaskiya kayan aikin mu is not enough, kuma ba shi da ƙarfi irin nasu. But amma nevertheless, even wannan pump action wanda aka yadda a yi amfani da shi, ko shi ne mu a taimaka mana da shi, za mu yi ƙoƙarin mu. Sannan inda a ce muna da mashina, inda mutanen tunda a ƙafa suka tafi da wannan mutanen, sun tafi da su a ƙafa ne, don mun bi su har can ciki cikin daji, jama'an mu sun bi su. To dukka babu wani mashin. Inda a ce muna da abun hawa, muna da mashina, don Allah da mun ci musu, kuma da mun yi rescuing ɗin wayannan mutanen. Saboda haka muna neman gudunmuwa daga gurin gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha su taimaka ma jami'an JTF da kayan aiki da kuma irin waɗannan abun hawa, mu especially irin su mashina wanda za mu iya samu mu shiga cikin daji in case wannan abin ya faru, wanda ba fata ake yi ba. Wannan shine kira na gare su.